Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya lungu da saƙo domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan kuma kar ka manta ka danna mana alamar liking domin ta hanyar haka ne kawai za mu samu ƙwarin gwiwar kawo maka shirye-shirye. Mun gode. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina ta tabbatar da kama wasu masu safarar makamai ga 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane a jihar. Mai magana da yawun rundunar, SP Gambo Isa ne ya tabbatar da hakan ga BBC, inda ya ce da farko an kama wani mutumi mai shekara 35 da aka jima ana zarginsa yana kaiwa 'yan fashin dajin makamai. Ya ce bayanan sirrin da rundunar ta samu a kan mutumin mai suna Lawan Zayyanu da ke zaune a ƙauyen Madaro ne suka sanya aka kama shi, domin gudanar da bincike game da zargin da ake yi masa. SP Gambo Isa ya ƙara da cewa, ya bayyana musu cewa akwai wani mai gidansu Haruna Yusuf da ke zaune a ƙaramar hukumar Kaita wanda kuma da shi ne suke wannan harka. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da alamar liking da ƙararrawar sanarwa domin ta hanyar haka ne kawai za ka kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da.